Ƙungiyar Hamas ta saki bidiyon ɗaya daga cikin Isra'ilawa da take garkuwa da su. Aƙalla sojoji huɗu ne suka halaka a wani harin ƙunar baƙin wake a Pakistan. An yi girgizan ƙasa mai ƙarfin maki 5.8 a Habasha. Reshen ƙungiyar Hamas mai ɗauke da makamai wato Al-Qassam Brigades ya saki bidiyon ɗaya daga cikin Isra'ilawa da 'ya'yan ƙungiyar suka yi garkuwa da su a harin watan Oktoban 2023. Bidiyon da aka sake a yau Asabar mai tsawon minti 3.5 da kamfanin dillancin labarai na AFP bai tantance sahihancinsa ba, ya nuna wata soja mai shekara 19 tana neman agaji. Liri Albag ta yi magana cikin harshen Hebrew inda ta buƙaci gwamnatin Isra'ila ta yi duk mai yiwuwa domin ganin an kuɓutar da ita. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da rahotanni ke cewa ruwan wutan da Isra'ila ta yi a sassa daban-daban na Gaza ya kashe aƙalla mutum 30 a yau Asabar. Har ila yau gwamnatin shugaba Biden na Amurka ta sanarwa majalisar ƙasar cewa za ta sayar wa Isra'ila makamai na dala biliyan 8 a yau Asabar domin kare kanta. Aƙalla sojoji huɗu ne suka halaka a kudu maso yammacin Pakistan a yayin da wani ɗan ƙunar baƙin wake ya gwara motarsa mai cike da ababen fashewa da ta sojoji. Hukumomin ƙasar sun faɗa cewa sama da mutum 30 su ne suka jikkata sakamakon harin da ya auku a gundumar Turbat na lardin Balochistan. Haramtacciyar ƙungiyar Baloch Liberation Army da ke ɗauke da makamai a yankin dai ta ɗauki alhakin kai harin a wata sanarwa da aka wallafa a shafin X da kuma wasu shafukan na sada zumunta. Wannan harin ƙunar baƙin wake na farko a sabuwar shekara a Pakistan dai ya zo wa ƙasar cikin rikicin siyasa da kuma yanayi mai wahala ga jami'an tsaron ƙasar. 'Yan sandan Faransa sun sanar da cafke wani ko kuma wasu mutum biyu tare da kama hodar Iblis da kuɗinta ya kai euro miliyan 130 a gaɓar ruwan Port Le Havre a yau Asabar. Faransa da ƙawayenta na Tarayyar Turai dai na ƙoƙarin ganin sun hana masu safarar miyagun ƙwayoyi sakat, ganin suke janyo gungun masu aikata laifuka a ƙasar. A shekarar da ta gabata hukumomin EU sun ƙulla ƙawance da jami'an da ke aiki a teku domin magance safarar miyagun ƙwayoyi ta biranen da ke bakin ruwa. Sabon Firaministan ƙasar Francois Bayrou da kuma ministan cikin gida Bruno Retailleau su ma sun sha alwashin ɗaukan matakin ba sani ba sabo kan gungun masu safarar miyagun ƙwayoyi. To labaran na zuwa muku ne daga nan DW Hausa. Ana can ana kwashe mutane a Habasha bayan jerin girgizan ƙasa da suka auku a arewacin ƙasar a yau Asabar. Mafi girma daga cikin shi shine mai maki 5.8 da ya auku a yankunan Afar da Oromiya da kuma Amhara. To amma babu ko mutum guda da ya rasa ransa. Ma'aikatar yada labaran ƙasar ta ce kusan mutane 80,000 ne suke zaune a wuraren da lamarin ya auku, kuma ana kwashe waɗanda abin ya fi shafa zuwa tudun tsira. Masana da yana cewa girgizan ƙasar da ake samu na aukuwa ne sakamakon motsin fayafayen ƙasa da ake samu a yankin Great Rift Valley. Hukumomi a Malaysia sun sanar cewa sun mayar da kwale-kwale biyu makare da 'yan gudun hijirar Rohingya inda suka fito a yau Asabar. Hukumar kula da albarkatun ruwan ƙasar ta ce mutane sun yi yunkurin shiga Malaysia ne ba bisa ƙa'ida ba, kuma yawansu ya kai mutum 300. Mahukuntan ƙasar sun ƙara da cewa ko da a ranar Juma'a ma akwai wani jirgin ruwa da ya shiga tsibirin Langkawi da ke arewa maso gabashin ƙasar. Bayanan da hukumar albarkatun ruwan ƙasar ta fitar sun ce jirgin na Juma'a na ɗauke da 'yan gudun hijirar Rohingya 196 kuma tuni aka damƙe su. To ƙarshen labaran duniyar kenan, yanzu kuma sai
DW ra'ayin malamai.
Sabuwar shekara ta 2025 ta shigo da tilin matsalolin tattalin arziki da siyasa da zamantakewa da rikice-rikice da shugabanni a sassa daban-daban na duniya suka gaza shawo kansu a shekarar da ta gabata ta 2024. Shin menene ya hana su cimma wannan buri? Yaya mahukunta ya kamata su tunkari waɗannan matsaloli a yanzu? Waɗanne dabaru ya kamata a sauya? Me kuma ya kamata a yi domin ganin an cimma nasarori a sabuwar shekarar nan ta 2025? Wasu kenan daga cikin tambayoyin da za mu nemo amsoshinsu a cikin shirin namu na ra'ayin malamai tare da ni Zaharuddin Umar Dutsen Kura da zan jagoranci shirin, wanda kuma a wannan karan Za mu yi shi ne a cikin gida kenan, duka malamai 'yan cikin gida ne, kuma muna tare da Muhammad Awal Balarabe, tare da Abdullahi Mamman Ahmadu da Abdurrahim Hassan da kuma Zainab Muhammad Abubakar. To gaba ɗayan ku ban sani ba, ni ne zan muku barka da zuwa ko ku ne za ku yi barka da zuwa? To barkanmu dai.
Yawa, barka da shiga sabuwar shekara.
Haka to Muhammad Awal Balarabe, mu fara da kai. Ga matsaloli da muka zayyano na siyasa, tattalin arziki da zamantakewa, waɗannan matsalolin suna da yawa. Kamar waɗanne irin matsaloli ne kake ganin, mu fara da Afirka ta Yamma, da ya kamata a ce an magance su a 2024 da kuma wannan shekara aka shigo da su misali?
Ai dukkan warja ce, kama daga Afirka ta Yamma zuwa Afirka ta Tsakiya zuwa Afirka, ko ma dai nahiyar Turai ne ko Asiya, ko ma dai irin ƙasashe ne da suka ci gaban, da suke da ci gaban masana'antu irin suna G7, dukkanin abu ɗaya ne da ke damun su a halin yanzu, shine koma bayan tattalin arziki ga gwamnatoci, ko kuma in ce hauhawar farashi ga talakawa. Dukkanin ƙasashe idan ka lura, kamar a shekarar da ta gabata ko kuma shekaru 2 da suka gabata, tun lokacin da wannan cuta ta coronavirus ta ɓulla, har yanzu waɗannan ƙasashe sun kasa ɗaukar matakan da suka fi dacewa domin shawo kan hauhawar farashi da ake fuskanta. Duk da cewa akwai waɗansu ƙasashe da suka riga suka ci gaba, amma kuma idan ka dubi irin ƙasashe na nahiyar Afirka, za ka samu cewa irin rikita-rikitar siyasa da ake fama da su a waɗannan ƙasashe yana daɗa tsinduma su cikin wasu tarin matsaloli baya ga na da da suka kasa magancewa. Idan ka ɗauki yammacin Afirka ga misali, kaga wannan rikici na cikin gida na ECOWAS da ake fama da shi tsakanin su ya su ma 'yan ECOWAS ɗin, da waɗannan lokacin suka yi dama, waɗannan suka gani cewar sun yi hagu, sun kasa cimma matsaya guda dangane da fitar da kuɗi, wato ta bai ɗaya kenan ta ECO.
Kuɗin eco ɗin da aka so a yi.
Za ka samu cewar akwai waɗanda har yanzu a cikin waɗannan ƙasashe ake ɗaukar su tamkar dai 'yan amshin shatan Faransa ne, irin kamar Cote d'Ivoire, wanda a wancan karar ɗin da shine Emmanuel Macron ya haɗa kai wajen ganin
Duk kuma da wannan sabon shekara da shi shugaban Cote d'Ivoire ya ce Faransa, sojojin Faransa za su janye.
Ai tamkar dai guguwar sauyi ne ta riga ta kaɗa dukkanin yammacin Afirka. Saboda haka idan shi bai ɗauki irin waɗannan matakai ɗin ba, zai zama tamkar saniyar ware ne, kuma ya tabbatar da abin da aka daɗe ana batu a kai. To kaga baya ga wannan ma batu na ita ECOWAS ɗin, akwai kuma batu tsakanin ECOWAS da kuma waɗannan ƙawance na IOS, tsakanin waɗannan ƙasashe guda uku da suka balle. Kaga har yanzu a waɗannan ƙasashe Mali, Burkina Faso da kuma Niger, har yanzu ba su sa ranar gudanar da zaɓe ba. Kaga wannan ɗin ma abin a tambaya ne, me suke nufi ga makomar wannan ƙasar ɗin, alhali an riga an san cewa ta haramtacciyar hanya ce suka hau kan karagar mulki. Ba a ƙi masu doɓe kaki ɗin masu domin su zo su tsaya takara ba, amma irin wannan tangal-tangal da suke sa waɗannan gwamnatoci ko kuma ƙasashen su ke yi, wannan yana daɗa haifar da shakku dangane da zuba jari na ma cikin gida a waɗannan ƙasashe, ballantana ma kuma a ce sauran ƙasashe za su zo daga waje su zo su zuba jari. Kaga irin wannan tarayyar Najeriya ita ma dai take fuskanta, inda a daidai lokacin da aka ce an cire tallafi, ana janye dukkan tallafofi da aka saba ba wa mutane, har yanzu kuma ga wannan tsarin haraji din bai tsaya akan kafafunsu ba, duba da cewa irin ci gaban da ake da su a waɗannan ƙasashe bai kai a kafa irin waɗannan dokoki ba, domin dama ba ni gishiri ne in baka manda, ko da ƙasashe ne kamar nan Jamus.
To Zainab Muhammad Abubakar, kin ji matsalolin da aka shigo wannan sabuwar shekara da su, kamar to me kike ganin ya sanya su shugabanni a waɗannan ƙasashen gaza cimma muradunsu na magance waɗannan matsaloli?
Ai akasarin matsalolin suna nan ne bila adadin. In wannan bai kare ba, wannan ya taso, wannan bai kare ba. Kamar yadda Muhammad ya faɗa, tun lokacin da aka samu matsalar nan ta coronavirus aka fara fuskantar matsaloli na tattalin arziki, amma kuma bai bayyana ba har sai bayan da abin ya wuce sai ya taso. Kar ka manta, baya ga coronavirus mun ga yaƙe-yaƙe da suka ɓarke a sassa daban-daban na ƙasashen duniya. Akwai a ƙasashen Afirka, idan muka duba Sudan, yanzu har yanzu ana kwan gaba kwan baya akan zaman lafiya a ƙasar Sudan. Ilahirin ƙasar zaka ga yanzu Chadin da take fama da talauci, nan ne ake da 'yan gudun hijira miliyoyi daga Sudan. A Sudan ta Kudu nan ma akwai 'yan gudun hijira da dama dai Sudan din ma bata zauna da kafafunta ba. Sannan ga 'yan gudun hijira daga yaƙin Sudan din, su ma suna nan a wannan kasan. Ga cututtuka irin kwalara wadda aka ce ta sake barkewa da yawa daga cikin ƙasashen Afirka, kuma tsakanin waɗannan 'yan gudun hijiran ne. Dama ƙasashen nan suna fama da talauci, yanzu kuma aka zo kuma ga yaƙe-yaƙe sun taso. Idan ka duba nan nahiyar Turai, ba ƙaramin naƙasu yaƙin ƙasar Ukraine Da Rasha ya yi wa ƙasashen Turai ba. A yanzu haka ƙasashe na cikin halin kakanika, ana cikin yanayi na sanyi, amma ana tunanin ƙasashe kamar su Moldova nan ba su da gas da za su dumama gidaje ko kuma masana'antu ko kuma abubuwa kamar haka. Kwantiragin su ya ƙare da Rasha, kuma babu alamun cewa za a cimma daidaito tsakanin Rasha da Ukraine akan rikicin da suke, ballantana a sake buɗe wata dama ma da za a cimma wata yarjejeniya. Nan Jamus alal misali, idan ba mu yi hankali ba, idan har ba a samu mafita nan da shekara mai zuwa ba, mu ma kusan halin da za mu shiga kenan. Jamus ita ce zan ce ginshikin tattalin arziki na nahiyar Turai ko kuma tsakiyar Turai. Idan aka ce Jamus nan ne dama mafi ita ce ƙasa mafi ƙarfin tattalin arziki. To idan har Jamus tana kame-kame yanzu, tana neman yadda za ta ita ma ta ceto kanta daga wannan hali da ake ciki, a ce tattalin arzikinta ba ma yana durƙushewa ba, ya durƙushe tun daga shekarar ta gabata, gashi an shigo wannan shekarar, ga rikici na siyasa ya taso, ba magance wancan ba wannan ya taso.
To Zainab, misali in muka koma Afirka ta Yamma, ƙasashen nan an yi tsammanin cewa rikicin ECOWAS da ƙasashen da suka yi juyin mulki ɗin nan a shekarar da ta gabata ta 2024 za a kammala komai. To kwatsam babu zato babu tsammani sai a ranar Kirsimati shugaban mulkin soja na jamhuriyar Nijar ya yi wata hira wadda har aka shigo wannan sabon shekarar take ci gaba da haifar da wato cece kuce. Kamar yaya kike ganin ya kamata a ce waɗannan ƙasashe sun yi abin bai ci gaba da ruruwa ba, haka dai an samu maslaha?
To gaskiya haki ya rataya a wuyan shugaban shi ƙungiyar ta ECOWAS, duk da cewa dai waɗannan ƙasashen ma dai da Niger da Burkina Faso da Mali sun ce sun yi hannun riga da ƙungiyar ECOWAS, amma har yanzu tushen Afirka guda ɗaya ce. Kuma har yanzu dukkansu suna ƙarƙashin ƙungiyar tarayyar Afirka. Yanzu a ƙungiyance ya kamata a kira waɗannan ƙasashen a magance wannan matsalar kafin wasu na ganin cewar kalaman shugaban na Nijar yana yi ne kawai domin ya samu karbuwa a tsakanin al'umma ko kuma ya tada wata ƙura da za ta danne rashin farin jininsu ko kuma irin ƙalubale da suke fuskanta, tunda yanzu an san cewa har yanzu ba tsayar da maran da ma za a yi ma kafa gwamnatin ko riƙon ƙwarya ko kuma wadda za ta tsara yadda za a yi zaɓe a koma demokradiyya ba. Ana ga kamar kame-kame ke yi kawai saboda ya samu tallafi ko kuma ya samu tausayawa, abin da ake cewa sympathy, a ɓangaren al'ummarsa, a ɓangaren ƙasashen duniya, tunda yanzu ka gani sun kasance kamar saniyar ware, tunda an san cewa duk gwamnatin da aka kifar da ita da ƙarfin soji, ko an zubar da jini ko ba a zubar da jini ba, ba halartacce gwamnati ba ce, musamman ma yadda ake kallon demokradiyya ƙasashen duniya, duk da cewa ba demokradiyyar fa ake yi ba, ana kwatantawa ne dai.
Abdullahi Mamman Ahmadu, kamar a cikin wannan wata na Janairu na 2025 Donald Trump zai karɓi shugabancin Amurka, yayin da kuma ƙasa mafi ƙarfin tattalin arziki a nahiyar Turai, Jamus, za ta yi zaɓe a watan gobe na Fabrairu. Kamar wani irin tasiri waɗannan abubuwa manya biyu za su yi ga harkoki na siyasar duniya?
To kafin in je ga batun Donald Trump, ina ga yana da kyau maganawa.
Kana son magana?
Gaskiya saboda tana magana baki na yana ƙaiƙayi.
Haka.
Ina jin kamar ina so in duro in yi magana a ciki. Ba ta yadda za a yi batun ECOWAS ɗin nan, ba ta yadda za a yi ƙasashen na a ƙarƙashin mulkin sojoji da suke jagorancin Mali, suke jagorancin Burkina Faso da suke jagorancin Niger su sake komawa ECOWAS. Sun riga sun tafi.
Sun ce sun
ba abin da zai dawo da su. ECOWAS ta ƙara jalalo har zuwa watan Yuli, su kuma 29 a hukumance ga wannan wata za su fita. Saboda haka ko a ji daɗi a ci tuwo ko kar a ci tuwo ko wani abu a waɗannan ƙasashe, hannun riga ne sun riga sun yi kuma sun riga sun tafi kuma ba za su dawo ba. Maganar jadawalin zaɓe ko ajanda ta zaɓe a ƙasashe irin su Nijar misali, ai a Burkina Faso an riga an saka, saboda suna da hukumar wucin gadi wacce ita ce ke a matsayin majalisa. Wannan majalisar ta ce ba za a yi zaɓe a Burkina Faso ba muddin ba a sake kai harin ta'addanci ko ɗaya ba. Saboda haka batun shirya zaɓe a Burkina a bar shi. A Mali, gwamnatin Goita baya-bayan nan ta ce za ta shirya zaɓuka. Manufar shine wataƙila idan su sun amince, saboda a yanzu ma ana samun takun saƙa tsakanin jam'iyyun siyasa fiye da 150 da ke da kwai a Mali da gwamnatin da ke wucin gadi. Idan suka rikida suka koma siyasa, mai yiwuwa wannan zai zama abin misali a tsakanin kamar yadda aka yi a Chadi da ya yi juyin mulki kuma ya rikida ya koma siyasa ya ci mulki.
To amma Malam Abdullahi, kamar duk da cewa waɗannan ƙasashe guda uku sun bar ECOWAS, Wasu suna ganin ya kamata a ce an yi zumunci, an kuma yi zaman mutunci tsakanin juna fiye da
Ba maganar zumunci, ba maganar mutunci idan ana batun shugabanci, idan ana batun shugabanci na mulkin soja da shugabanci na demokaradiyya, ba hanya ɗaya bace ta haɗa su. Wannan ya tashi ne da asuba ya kwaci mulki, wannan kuma ya je ne ya yi gangami, ya sai ƙuri'a da makamantansu, aka bashi mulki. Saboda haka ba ɗaya ba ne, ko su yi zumunci ko kar su yi zumunci, wannan can ta karata a kansu, amma ba maganar zumunci, ƙauna ta riga ta yanke, amana ta riga ta fita.
Kuma kan Donald Trump.
Donald Trump zai girgiza duniya. Ina ga asalin abin da zai wakana a duniyar a wannan sabon ludayi na biyu na Donald Trump da ya comeback shine batun tattalin arziki. Muhammadu, da kai da Zainab, ku bar ma fargaba kan tattalin arzikin Jamus. Donald Trump na nan zai ba ku kariya, saboda sojojin Amurka suna a Jamus kuma za su ba da kariya. Sannan zai sulhunta rikicin Rasha da Ukraine. Saboda haka batun makamashi, Zainab, ki bar ma wani fargaba, wannan zai kare. Idan aka zo ga batun zaman lafiya a duniya kuma, ba za a samu rikicin kowa ba, kowa zai zauna a gidansa lafiya, hankali zai kwanta. Donald Trump zai zama salihin shugaba a duniyan nan a wannan kamun ludayinsa na Januwari kafin ma ya kare zai Abdurrahim zai yi wannan shaida, na san ba zai ce
Wato kana ganin To ka faɗi Abdurrahim Hassan, mu ɗora kan kaji abin da Abdullahi ke magana. Shi ya ce kamar Donald Trump zai zo, za a yi salihin shugaba, babu cece kuce da aka sani a baya, babu waɗannan abubuwa haka, amma kuma wasu sun zaɓe shi domin suna tsammanin haka za ta faru a Amurka.
Well, ni zan iya cewa kawai abin da ake tsammani ba wani sabon abu ba ne. Maganar cewa ya sauya zuwa salihin shugaba da wannan a daina tsammani. Saboda a lokacin da ya zo a karon farko, lokacin da ya mulkin shekaru 4, a lokacin nan duk abubuwan da ake ganin ya sa aka kada shi Biden ya zo shine wasu tsare-tsare da ya zo da su na koran baƙi da dai wasu tsare-tsare da ya zo da su, manufofin Amerika a waje da sauransu da ake ganin bai dace da su bai sa aka kada shi. Yanzu ya sake dawowa, saboda haka yanzu abin da ake tsammani shine abubuwa masu tsauri fiye da wancan. Kuma abin da aka gani shine a lokacin da ya hau mulkin farko, abubuwan da ya alkawari zai yi su lokacin da yake yaƙin neman zaɓe, duk ya aiwatar da su a kwanaki 100 farko na hawansa karagar mulki. Waɗanda bai aiwatar ba kawai su ne waɗanda ya yi yunƙuri amma kundin tsari ya dakatar da su. Saboda haka a yanzu duk abin da ya ce zai yi.
Kuma gashi a yanzu din yana da 'yan majalisa.
Kwarai da gaske.
Yana da rinjaye a majalisa jam'iyyarsa ta Republican.
To baya ga 'yan majalisu da yake ganin zai ja ragamar gwamnatin Amerika ko kuma duk wasu abubuwa da suka shafi tsarin shugabanci, akwai wasu kusoshi guda biyu da ya kawo wanda ya kamata mutane hankalinsu ya dawo akai. Na farko Elon Musk, da kuma ɗaya daga cikin 'yan takara na Republican, wannan ɗan Indiya ɗin da ya kawo. Waɗannan su ne ke kan gaba a manyan 'yan jari hujja na Amerika, kuma yanzu ya ɗauko su ya ba su wani mukami na musamman a tafiyarsa a wannan
Kusan a gwamnatin sama dai za a ce tunda tun kafin ya karɓi shugabanci ya fara ba su wani aiki haka na
Kwarai da gaske, kamar ya ba su wuƙa da nama ne akan duk abin da ya shafi harkar tattalin arziki da kuma faɗa a ji a duk wani abin da za a yi da ya shafi abubuwan crypto da kuma yadda za a gudanar da
Ka ce 'yan crypto na Najeriya da abin nan haka za su ce ina ma dai da a Najeriya ce za ta buɗe masu 'yan crypto ƙofa ɗin nan. Ka san na san kana son al'amura a ido akan matasa. Ya duniya kiripton za ta kasance kenan yanzu? Mu yi magana kiripto da ka alakanta da abin da aka yi ta yi a Najeriya a cikin shekarar nan matasa, shekarar da ta gabata ana cewa ta fashe, ta fashe. A bana wannan 2025 ɗin, 2025, za ta ci gaba da fashewa?
Kwarai da gaske, saboda manyan masana ko masu jan ragamar harkar Bitcoin da sauran wato waɗannan kuɗaɗen intanet ɗin sun tabbatar cewar a 2025 manyan kuɗaɗe da yawa za su fashe. Kuma yanzu idan ka duba daga ranar 1 ga watan Januwari, shi kansa Elon Musk ya je ya sauya hotonsa na X zuwa ɗaya daga cikin wato manyan kuɗaɗen, wato coin. Ka gane, ya canza. Wannan yana nuna maka cewar tabbas akwai abin da ake zato Zai iya faruwa akan wannan
To Abdurrahim, ko kai ma, ko da ke na san sharhi kake yanzu, amma in ce ko zaka sai hannun jari ne kai ma ka saya, dan ka san suna cewa fa gara ku sai coin ɗin nan tun yanzu, in ba haka ba in ta fashe ba za su
Wannan kasan kasuwanci ne na zamani kawai. Yadda ka san yanzu lokacin da nake karkara, ba abin da na sani misali illa kawai in sayi ko in je kasuwa in yi dan minangi da ake cewa da Fulatanci, wato ka ko baka da kuɗi ka je kasuwa, wannan ya zo da zakara, akuya, ka kama ka je ka sayar ka ci riba. In ka samu ka samu, baka samu baka samu. Saboda haka wannan ya shifting ne kawai zuwa wannan duniyar da ake ciki a yanzu a wannan zamani. Haka zalika abin da ake tsammani a ɓangaren wannan abubuwan fasahohin zamani shine ne wannan AI din da ake ta tsammani, wanda kaga shi ma Elon Musk ɗin yana kan gaba a wannan harkar, shine batun ɓangaren kiwon lafiya da kuma yadda zai taka rawa a ɓangaren haɓaka tattalin arzikin duniyar baki ɗaya. Shine wannan da muka yi magana a yanzu na wasu manyan manyan coin da ake tunanin wato za su sarrafa harkar gaba ɗaya. To shi a ɓangaren kiwon lafiya ana tsammanin yanzu za a samar da fasahar, ƙirƙirar fasahar da za ka je yanzu ta.